KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Kadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان.
عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 12 ga watan uku, watan March, miladiya 2025. Mun haɗa wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a tsawon wannan wata na Ramadan, wanda yake yau kuma shine darasinmu na 12. Jiya mun tsaya aya ta 196 a cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin surorin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna tsakiyar magana akan aikin haji. Bayan mun karanta wata aya mai tsawo da take ɗauke da wasu hukunce-hukunce wanda Allah ta'ala yake cewa wa atimul hajja wal umrata lillah, har zuwa ƙarshen wannan aya. Yau kuma za mu tashi aya ta 197. Allah ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin haji, Allah ya ce watanni ne waɗanda suke sanannu. Ai alhajju waqtuhu ashhurun ma'lumat. Shi aikin haji lokacinsa Lokacin da ake yin sa watanni ne waɗanda suke sanannu. Ma'alumat ay ma'rufatun mashhurat, lokuta ne sanannu kuma waɗanda suka shahara, wanda babu tantama a cikinsu kuma babu jayayya a cikinsu. Ba kamar wasu abubuwa ba ne na daban ga ayyukan. Mu ɗauki azumi, wani lokaci za ka ga ai ta samun rigingimu farawa ko ajiyewa, amma za ka isko shi haji babu wannan a ciki, lokuta ne waɗanda suke sanannu. Waɗanne watanni ne ake ce ma ashhurul hajji, watannin aikin haji? Malamai suka ce watanni ne guda uku. Wata na farko shine watan Shawwal, wata na biyu shine mai bi masa, watan Zulqa'ida, wata na uku shine watan Zulhijja. Waɗannan su ake kira ashhurul hajji, watannin aikin hajji. Na uku ɗin, an samu daɗa juna sani tsakanin malamai, shi Zulhijja. Shin ana nufin watan Zulhijja gaba ɗaya yana cikin ashhurul hajji, ko kuwa goman farko na watan Zulhijja su ne cikon ashhurul hajji, watannin aikin hajji, ko kwanaki 13 na farkon Zulhijja su ne cikon watannin aikin hajji? Kuma wannan kowanne maganar da suka yi akwai wajahinsa. Tabbas tun daga 1 ga watan Shawwal har ya ƙare har a shiga Zulqa'ida, har ya ƙare har a shiga Zulhijja, akwai 10 ga wata, to lokacin a mafi yawan maganganun da aka yi watannin aikin hajji suka ƙare. Me yasa ake magana 10 ga wata? Malamai suka ce saboda wanda bai yi tsayuwar Arafa ba, wataƙila ya dai samu ya tsaya kafin. Don haka yanzu kenan bai samu, in yanzu ne zai fara zai yi aikin, to babu wani abun da ya rage wanda zai yi tunda Arafa ta riga ta wuce. Wannan yake nuna mana kenan daga 1 ga watan Shawwal za ka iya ɗaukar niyyar aikin hajji, saboda an shigo cikin ashhurul hajji, an shigo cikin watannin aikin hajji. Sai ka zauna nan cikin ihrami baka warware ba har 8 ga watan Zulhijja da za a fita Mina, sai ka fita Mina. Wannan gurin to shi ya halatta ka ɗauki niyyar aikin hajji ba a cikin ashhurul hajji ba? Da Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Ahmad suka ce koyaushe ya halatta a ɗauki niyyar aikin hajji, kamar yadda koyaushe ya halatta a ɗauki niyyar yin umra, ba sai a cikin ashhurul hajji ba. Sun kafa hujja da ayar da take da muka karanta, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Suna tambayar ka akan jirajiran wata. Allah ce ka gaya musu lokuta ne na aiki na mawaqitu lin-nas, lokuta ne ga mutane da kuma aikin hajji. Suka ce kenan al-ahilla aka ambata, kenan kowane hilal yana iya zama lokaci na ɗaukar niyyar aikin hajji. Inda Imamu Shafi'i yake cewa a'a, dole sai a cikin watannin aikin hajjin nan guda uku, ko Shawwal ko Zulqa'ida ko Zulhijja, ake ɗaukar niyyar aikin hajji. Don haka wannan Allah ta'ala ya ce aikin hajji watanni ne waɗanda suke sanannu. Har wa yau fa inna a'malal hajji la tantahi, kuma mu sani ayyukan hajji ba sa ƙarewa illa fil yawmi thalith ashara min dhil hijja, face 13 ga watan Zulhijja lokacin ayyukan hajji za su ƙare. Wa ma ba'da zalika min ash-shahr, duk abin da yake bayan wannan 13 ga wata daga cikin kwanukan watannin Zulhijja, waqtun lil a'malil hajji, lokuta ne na wasu ayyukan hajji allati la yafutu waqtuha, waɗanda lokacin su baya wucewa. Su kuma ga waɗanda suka ce watan gaba ɗaya na Zulhijja Yana cikin watannin aikin hajji, saboda akwai ayyukan da ko an wuce 13 ga wata ana iya rama ko ranka ko yin waɗannan ayyukan na aikin hajji. Ka tawafi, kamar tawafi, wasa'ayi da sa'ayi, wal hal da kuma aski da makamantansu. Sai dai baya halatta a jinkirtar da su a fita watan Zulhijja ba a yi su ba, sai dai da wani uzuri. Don haka alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya ɗauki niyyar aikin hajji a cikin waɗannan watanni, to Allah ta'ala ya ce fala rafatha, babu arrafatha. Duk wanda yake cikin aikin haji, yana cikin ihrami da aikin haji, babu yin arrafathu. Menene lafazin arrafathu? Malamai suka ce abin da ake nufi da arrafathu shine aljima wa muqaddimatu, babu saduwa, babu wasu abubuwa na gabatarwa na saduwa ko na aiki ko na magana. Duk wani abin da ya shafi wasu maganganu waɗanda suke da alaƙa da saduwa ba a yin su in ana cikin ihrami da aikin hajji ko umra, shine fala rafath. Allah ta'ala ya ce wala fusuqa, kuma in ana cikin ihrami da aikin hajji ko umra babu fasikanci. Abinda ake nufi da fasikanci shine al-khuruj an ta'ati Allah azza wa jal bi tarki al-ma'murat wa irtikabi al-mahdhurat. Shine fita daga yi wa Allah da'a ta hanyar barin abubuwan da Allah ya umarni da su ko aikata abubuwan da Allah ya tsawatar ko ya yi hani a kansu. To in ana cikin aikin hajji, duk wani abu da ake cewa fasikanci, laifi, aikin sako, Allah ya ce babu yansa. In kana son aikin hajjin ka ya zama kubutacce, in kana son ka yi aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, aikin hajji kubutacce bai da sakamako sai gidan aljanna. To kada ka yi duk wani aiki na fasikanci ka aikata shi lokacin da ko ka faɗe shi ko kallon wani aikin fasikanci ko aikata shi ko furta shi, duka babu in ana cikin ihrami da aikin hajji. Babu zage-zage in ana cikin ihrami da aikin hajji, saboda shi ma fasikanci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, fada da shi kuma kafirci ne. Kufrun dole kufur alladhi la yukhriju min al-millah, kafircin da bai kai babban kafirci ba, wanda bai fitarwa daga addini. Da haka in ana cikin ihrami da aikin haji, to babu zage-zage, babu jifan juna da miyagun laƙuba, ba furta alfasha, ba aibanta juna, ba faɗace-faɗace, duk wani abin da zai zubar da ƙimar imaninka a ce ka aikata abin da yake fasikanci, Allah ya ce babu shi, shine wala fusuqa. Saboda matsala, idan mutum na cikin ihrami kuma yana cikin harami na Makka, ko niyyar aikata laifi kai baka aikata shi ba, Allah ya alƙawarin sai ya azabta ka. Allah ta'ala ya faɗi wannan a suratul Hajji.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadi, duk wanda ya nufi a cikin sa da wani aiki na karkatarwa, aiki na zalunci, aiki wanda bai dace ba, da zulmin da zalunci, Allah ya ce nuziqu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wasu kuma sukan tashi daga nan su biya kuɗi, magudan kuɗi, wasu kawai don su je su yi sata, a rinka yanke ma alhazai guzurinsu. Wannan aikin da kai ka san ba wannan aikin, sannan kuma Ubangiji ta'ala ya yi alkawari ka keta alfarmarsa, ga ka ga ɗakinsa inda ya fi ko'ina daraja a duniya, ya fi ko'ina tsarki a duniya, ka saba masa da gangan. Allah ya ce nuziqu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, ko bai Aikatawa saboda laifi a wasu wurare, idan baka aikata ba amma ka yi nufi, to ba za a rubuta ma zunubi ba. Sai dai in ka yi ƙoƙarin aikatawa baka samu nasara ba, to wannan sa'ayin da kai na ƙoƙarin aikatawa za a rubuta ma laifi. Amma ka yi nufi baka yi wani aiki na nuna za ka yi ba, ba za a rubuta ma laifi ba. Amma shi a haramin Makka ka shiga ciki da nufin ka aikata laifi, ko baka aikata ba, ko baka fara hanyar aikatawa ba, Allah ya ce sai ya ɗanɗana ma azaba mai raɗaɗi saboda niyyar kawai, saboda tsarkin wannan wuri. Shi yasa akwai wasu daga cikin magabata tun cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda suka bar wannan harami falalar shi, suka bar zama a cikinsa suka koma wajen harami saboda gudun kar su saba ma Allah a ciki, saboda sun san hukumar ba kaɗan bace wanda za a yi wa wanda ya saba ma Allah a cikin harami. Akwai waɗanda ladabtar da 'ya'yansu ma za su yi, ba su iya bugunsu a cikin harami, sai sun fita da su wajen harami su ladabtar da su, don kan ya kasance ƙila cikin bugun da ladabtarwar su yi wani rashin gaskiya su saba ma Allah, Allah ya kama su da azaba mai raɗaɗi. To ina ga wasu sun mai da wurin duk wani abu da za a kulle-kullensa sai an tafi can. Wasu 'yan siyasa haka suka koma, duk wani mitin da za a yi na kashe wani ko raya wani ko sai an haɗu a Makka. To ‘yan alheri ne ake kullawa, to fa lillahi alhamdu. Amma in dai akwai sharri ciki, to man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Wani takanas ta Kano ko wasu takanas ta Kano tashi suke yi har can, kamar yadda aka faɗa, wasu nan su aikata alfashi, wasu shi za su je a matsayin sana'a gare su, wasu don su ɗauki wata sa'a ta aikata alfasha ta liwaɗi, wasu mata don su ɗauki sa'a ta aikata alfasha ta maɗigo a cikin harami. Kana kallon ɗakin Ka'aba kuma kana ƙoƙarin saba ma Allah, gurin da ya fi ko'ina tsarki a duniya. To Allah ta'ala ya ce wa man farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa, babu fasikanci. Man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu ummuhu. Duk wanda ya fita zuwa aikin haji, yayi aikin haji, bai yi alfasha ba, bai yi maganganu na saduwa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo gida bayan ƙare aikin hajjinsa kamar daga zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, an goge masa, an shafe masa zunubansa. Kuma Allah ta'ala ya ce wala jidala fil hajji, kuma babu jidali cikin aikin hajji, wato babu jayayya a cikin aikin hajji. Abin da ake ce ma aljidal, wanda malam Bahaushe yake ce ma jidali ko jayayya, shine al-khisam wal munaza'at wal mumarat wal mughadaba, shine husuma, jayayya, gardama, musanyar yawo da nufin fusata juna da ire-iren wannan. Duk abin da za ka yi ka fusata wani, ko a zauna gardama kawai, ko wata jayayya, ko ta addini ce ko ta duniya ce, babu shi a cikin aikin haji. Lafi ahkamihi wa masaili, ko ga hukunce-hukuncensa a zauna a ta debate, gardama akan wata mas'ala ta sabanin aikin haji ko wasu hukunce-hukunce, duka babu. Ko abin da zai kai zuwa ga wata ƙiyayya ko adawa, sai dai malamai suka ce ga irin abin da ya shafi abin da tabbatar da wani gaskiya ne. Wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahlul kitab illa billati hiya ahsan. Abin da ya kasance ana son a gano abin da yake tabbatacce mafi inganci ko abin da yake gaskiya, saboda wuri ne a harami da wanda yake cikin ihrami, wuri ne na kankan da kai da karaya a gaban Allah da neman kusanci zuwa gare shi. To in ko ana gardame gardame da jayayya, to wannan ko duka yakan kore wannan.
Da haka faɗace-faɗace da suke yi, ko zanga-zanga, ko ije-ije, ko gardame-gardame, ko gurin shiga jirgi ne, ko a ina ne, wurin cin abinci, ko duka wannan, Allah ta'ala ya ce wala jidala fil hajji. In ana cikin aikin haji to babu wannan jayayya, saboda alfarmar wurin da alfarmar lokacin da ake ciki. Ana cikin watanni waɗanda suke masu alfarma, kuma ana guri wanda yake mai alfarma, kuma kana cikin yanayi mai alfarma, wata ihramin da kake ciki. Allah ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata min khairin, na kowane aikin alkhairi ne, ko mi kankantarsa, qalilan kana aw kathiran, kaɗan ne ko mai yawa, sagiran aw kabiran, alkhairin ƙarami ne ko babba, wajiban kana aw manduban, wajibi ne ko mustahabbi, duk abin da kuka aikata na alkhairi a cikin aikin haji, ya alamu Allah, Allah yana sane da shi kuma zai sa kanka muku a kansa. A wannan malamai suka ce fi hada targhibun wa hathun ala al-ikthari min af'al al-khair. Cikin wannan akwai kwadaitarwa da kuma kwadaitarwa da yawaita ayyuka na alkhairi, min anwa'il qurbati, na nau'uka na abubuwa ayyuka na neman kusanci zuwa ga Allah lokacin da ake cikin aikin haji. Wasu kan je su koma su a masauki su yi zamanin su. Duk wannan falala ta sallah a harami kamar sun yafi. To wannan so ake yi kaje inda yake da bambanci daga inda ka fito, to ana so ka ƙoƙarta wurin yawaita ayyuka na alkhairori, sallah ne, ka yawaita ɗawafi, musamman ɗawafi da ka bar wurin a duniya ba kuma inda za ka sake zuwa ka yi ɗawafi kuma sai ka koma wancan wurin. Sadaka, kyautatawa ta magana, ta aiki, duka duk abin da ka aikata na alkhairi, Allah ya ce alamu Allah, Allah yana sane da shi. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, Allah bai tauye ma mutum ko da misalin ƙwayar azzarra ne, Allah bai tauye ma mutum shi, ko na alkhairi ne ko na sharri ka aikata. Ta abu ne cewa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. In ƙwayar kukur, kwatankwacin ƙwayar girman kukurwa ka aikata na alkhairi, Allah ya ce sai mun zo da shi. In ma na sharri ne sai mun zo da shi. Allah ya ce saboda mun isa mu zama masu iya bincike. Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin ko fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. In girman ƙwayar kukurwa ne ka aikata, ko na alkhairi ko na sharri, ƙarƙashin dutse ne ko a sama ko a ƙasa, Allah ya ce sai Allah ya zo da shi. Saboda inna Allah alimul khabir. To Allah ta'ala ya ce Allah bai tauye ma mutum ko da misalin girman ƙwayar kukurwa ne. Allah ya ce wa in taku hasana, in ma ka je ma Allah lahira da kyakkyawan aiki wanda bai wuce ƙwayar azzarra ba, ka je da shi, kenan alamar kana da imani. Ayyuka as-salihatu ne abbaka da, amma dai kana da imani, saboda in baka da imani ayyukan gaba ɗaya Allah zai rushe su koma zero. To amma akwai sauran imani. Cikin shekara 2 waɗanda kuma suke filin Arfa aka ce kar su yi azumi don su samu ƙarfi a jikinsu na yawaita addu'o'i da azkar. To Allah ta'ala ya ce idan kuka gangaro daga Arfa, ba za a baro Arfa ba sai lokacin da rana ta faɗi ana Arfa, dare kenan ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ya wuce ya bar filin Arfa ya nufi Muzdalifa. Wa qad shanaqa lil qaswa'i zima, ya jalin zamin dabba ta kaswa, hatta inna ra'saha la yusibu ma yurika rahali, sai da kanta yana kai ga inda yake dora kafarsa a kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam Yana ta cewa mutane ayyuhan nasu as-sakina as-sakina as-sakina, ya ku mutane a tafi a hankali, a tafi a hankali, a tafi a hankali, a samu natsuwa. Daga nan suka wuce. Allah ta'ala ya ce to fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. In kun je kuka wuce kuka isa Muzdalifa, to ku ambaci Allah a nan mash'arul haram. Wasu suka ce nan Muzdalifa ɗin ita ce mash'arul haram. Suka ce wani wuri ne na daban da an fito daga Muzdalifa, idan gari ya waye ranar 10 ga wata za a wuce Mina, to akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayi yayi ta ambaton Allah, ya ta addu'o'i har zuwa lokacin da gari ya fara wayewa, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Allah ya ce fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Allah ya ce wadhkuruhu kama hadakum, kuma ku ambaci Allah, ku ambace shi, ku yawaita ambatansa, ku yawaita zikirorinsa, kama hadakum, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya shirye da ku. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Allah ya ce ku da yake kun kasance a gabanin haka la min ad-dallin, kuna daga cikin waɗanda ba su san shari'a, sai zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ne kuka san shari'a. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
A suratu Ali Imran Allah ta'ala yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah yayi baiwa akan mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ta inda ya aiko musu manzo a cikin su daga kawunan su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya musu alqur'ani, yana koya musu hukunce hukunce waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Allah ta'ala ya ce wa in kanu min qabl fi dhalalin mubin, ko da yake gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin bata bayyananniya, ba sa bisa kan shari'a, amma zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wannan shari'a. Shine na Allah ta'ala ya ce ku kama hadaku, ku ambace shi kamar yadda shiryar da ku, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ko da yake kun kasance a gabani kuna daga cikin waɗanda ba su san shari'a ba. Allah ta'ala ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sa'annan ku gangaro ta inda mutane suka gangaro. Wannan shi kuma malamai suka ce sanadiyar da yasa Allah ya wannan magana thumma afidu min haythu afada an-nas, saboda akwai wasu nau'i, akwai wasu ƙabilu na Larabawa, su in ana tsayuwar Arafa ganin suke yi su sun fi ƙarfin su tsaya inda sauran mutane ke tsayi, sai dai su koma wani wuri su tsaya. Allah ya ce ku bar wannan ɗabi'ar gaba ɗaya, kowa da kowa na Arafa ɗin ake so a zo, kuma daga nan ake gangarawa a tafi Muzdalifa. Allah ya ce kuma afidu min haythu afada nas, sannan sai ku zo ku gangaro ta inda mutane suka tafi, ta inda mutane suka gangaro suka wuce zuwa Muzdalifa, ko kuma ku biyo ta wurin, kowa ya fito ta wurin, a je guri guda ne ake son aje, babu bambanci tsakanin wannan kabilar, babu bambanci tsakanin wannan kabila. Thumma afidu min haythu afada an-nas, Allah ya ce wa qulullahu wastaghfirullah, kuma ku nemi Allah gafara, ku rinka neman Ubangiji ta'ala gafara. Wannan yana daga cikin abinda Allah ya sharɗanta wa mutane. Duk wata ibada da ka aikata, to Allah zai ce a biyo ta da neman gafara, saboda kalar ɗin da ake iya samu a cikinta. Sallah in an ƙare, abu na farko da ake fara yi bayan ƙare sallar farilla shi ne istighfari, a ce astaghfirullah, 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 saboda an samu naƙasu da yawa cikin sallar da ka aikata. Duk yadda ka yi ƙoƙarin yin ta, to akwai naƙasun da aka samu a ciki. Ƙila tun tsayinka baka cika 100% yadda ya kamata ka tsaya ba, tabbarka akwai gyara, ɗaga hannunka akwai gyara, to kana ƙarewa ka fara istighfari, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah.
Sa'annan kuma shi ma aikin haji shi ma aka shar'anta haka. Thumma afidu min haythu afada an-nas, Allah ya ce wastaghfirullah, ku rinka neman Allah gafara lokacin da kuka doshi ƙare wannan aikin na haji, to ku ci gaba da istighfari, ku ci gaba da neman Allah gafara. Haka malamai suka ce duk wanda shekarunsa suka ja ya ci gaba da neman Allah gafara. Shine fassarar abin da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a suratul Nasr da ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idan taimakon Allah ya zo da kuma buɗi, kaga mutane na shiga cikin addinin Allah jama'a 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 jama'a, to fa hada alamatu ajali ya rasulullah, wannan shine alamar lokacin mutuwarka. Don haka in ko kaga lokaci ya kusanto, Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ka rinka tasbihi tare da godiya ga Ubangijinka, kana neman Allah gafara, kana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Ka rinka maimaita wannan zikiri. Aisha radiyallahu anha tace ya rasulullah, me yasa na ganka a ƴan kwanakin nan ka yawaita maimaita waɗannan kalmomin da baka faɗa su? Yace eh, Allah ya sami wata alama a cikin al'ummata, in na ga wannan alama sai in rinka faɗar waɗannan kalmomi. Shine wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kai tasbihi tare da godiya ga Ubangijinka, ka rinka neman Allah gafara, kana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Allah ya ce innahu kana tawwaba, lalle shi Allah ya kasance mai karɓar tuba ne. A kasuwanci kake yi, wani aiki kake yi na jihadi, bayan ƙarasa shi ka bi shi da istighfari. Shine abin da ayatin ta ƙarshe ta suratul Muzammil abin da Allah ya faɗa kenan. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi faqra'u ma tayassara minhu. Sanati wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridu Allaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Allah ya ce wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara, ku nemi Allah gafara, saboda inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jinkai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni la atubu ilayhi wa astaghfiruhu fil yawmi mi'ata marra, aw wata riwaya fil yawmi akthara min 70 marra. Ya ku mutane, ku tuba ma Allah, ku nemi gafararsa. Ni a cikin wuni ina tuban ma Allah, ina istighfari zuwa gare shi fiye da sau 70. Wani marwaci ya ce ya kalli safa a majalisi ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi istighfari 100 a majalisi ɗaya. Don haka Ubangiji ta ala ce wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara, saboda zunuban suna nan. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ku bayina, inji Allah a hadisin qudsi, kuna kurakurai dare da wuni, ni kuma ni ne ke gafarta zunubai baki ɗaya, ku nemi gafara na zan gafarta muku, inji Allah. Da haka wastaghfirullah, ku nemi Allah gafara, inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah ghafurun mai gafara ne, rahim kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Allah ya sa mu dace. A nan ya dace mu aje da wannan karatun. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba da shi, da mun karanta kuma bisa kuskure Allah ya nuna mana kuskure ne kuma ya ba mu ikon gyarawa. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، نعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma suke da dama Ubangiji ta Allah ya ƙara ƙarfafa su da wannan lafiyar a gurin ibada da kuma bauta zuwa gare ka ya Ubangiji. Waɗanda Allah ya karɓa daga cikin Ubangiji ta Allah, Allah ya gafarta musu.
Masu matsaloli ko waɗanda iri ne waɗanda suke da buƙata, Allah ya biya musu bukatocinsu. Waɗanda ke neman tsari akan wani abu da yake musu yake zama fargaba gare su, Ubangiji ta'ala ka magance musu kowane irin abu ne. Ubangiji ta'ala ka tufa mana asiri duniya da lahira, ka arzuta mu da arziki na halali, ka wadatar da mu daga wadatar da take gurinka akan duk wani abu wanda yake ba gurinka ba. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, kuma ka kare mu daga azabar wuta. Muna roƙonka ya Allah ta'ala ka ba mu tsaro da aminci a cikin garuruwanmu. Tashin tashin da ke faruwa wasu wurare, Ubangiji ta'ala ka magance musu. Mu da ba su kawo wuraren mu ba, Ubangiji ta'ala ka tsayar da su a can kuma ka yaye musu, mu kuma ka kare mu daga gare su. Waɗanda ke faruwa irin namu kuma, Ubangiji ta'ala ka magance mana su. Allah ka ba mu tsaro a gidajenmu da garuruwanmu da titunanmu da kasuwanninmu da ko'inanmu. Ubangiji ta'ala ka yi mana jagoranci kuma ka ba mu tsaro a cikinsu. Waɗanda suke 'yan kasuwanmu, Ubangiji ta'ala ka yi wa kasuwancinsu albarka kuma ka ɗora su bisa ga hanyar da suke cin halalin su, ka kare su da cin riba da kuma kasuwanci iri-iri waɗanda ba su halatta ba. Ma'aikatan Ubangiji ta'ala ka yi masu jagoranci, ka ƙara ɗora su ga abin da yake ci gaba gare su ne, ci gaba gare mu ne. Waɗanda suke jagororinmu ne, Ubangiji ta'ala ka yi musu jagoranci, ka ba su mashawarta na gari, ka ɗora su akan hanya madaidaiciya, ka ɗora su ga abin da yake amfanin su, yake amfanin al'ummomin su baki ɗaya, ka riƙe hannunsu ga duk abin da zai cutar da al'ummomi baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil